Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Nasiha Gare Mu TV. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun bidiyon mu kai tsaye a wannan tasha lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan akwai tashan mu sananniya, Ansaru Da'awati Sunna, ga wanda bai danna subscribe ba a wancan tashar zai iya komawa ita ma domin ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu na waccan tasha ɗin mai albarka. Kamar yadda muke faɗa, dukkanin shirye-shiryen tashoshin sun bambanta. To muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu a wannan shiri mai albarka, shirin gatan musulunci ga musulmi. Wannan shine shiri na biyu. Wancan karan mun ji azkar ko kuma zikiri na bismillah da falalatta a wannan ɓangare. To a yau zikirin da za mu zo da shi shine zikiri na biyu. Ba wani ɓoyayyen zikiri ba ne, face sanannen zikiri ne, aya ce daga cikin ayoyin Suratul Baƙara. Ma'ana Ayatul Kursi kenan. Ƙira'atu Ayatul Kursi, karanta Ayatul Kursi shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wannan ita ce Ayatul Kursi. Yana daga cikin amfaninta da abin da aka jaraba wanda yake tasiri. Kamar yadda kuka sani, ita wannan Ayatul Kursi ana karanta ta dukkanin bayan sallolin farillai. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. In dai ka idar da sallah, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake karanta Ayatul Kursi bayan sallolin farillai ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. In ka ga bai shiga ba, to bai mutu ba ne. Kaga ashe yana daga cikin inda ake karanta ta lokacin da aka idar da sallolin farillai. Kuma dalili ne da zai sa insha Allahu a samu shiga aljanna. Sannan na biyu, waje na biyu da ake karantawa shine lokacin da mutum zai kwanta bacci. Idan za a kwanta bacci ka karanta Ayatul Kursi ƙafa ɗaya, za a turo mala'ika na musamman ya gadin ka tun daga dare har safiya. Ba abin da zai iya cutar da kai daga cikin aljanu ko sharrin mutum ko sharrin dabba inda ya kayi ta. Akwai hadisi da ya zo, hadisin Abi Huraira radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta ni da kiyaye sadakar fidda kai. Sadakar da ake bayarwa ana gobe sallah ita ake cewa sadakar fidda kai, ma'ana sadakatul fitr kenan. To da ya wakilta ni sai wani mai zuwa ya zo min. A wata ruwaya aka ce tsoho ne tukuf sai ya zo masa. Bai san yana kallonsa ba shi Abi Huraira. To sai ya zo ya dinga ɗiban wannan abincin da aka bashi ajiya. Manzo Allah ya wakilta shi ya ajiye, ya dinga kwasa, ya dinga kwasa. To saboda haka sai ya kama shi, yana kama shi ya ce, da Allah ka yi min afuwa, ni mutum ne mai rauni, mai iyali, ka ji tausayina. To sai Abi Huraira ya ji tausayinsa sai ya ƙyale shi. Washe gari, dare na gaba kenan, sai ya sake zuwa. Nan ma sai ya sake iba, ya sake iba, ya sake iba, yana iba. To sai Abi Huraira ya fito, ya sake kama shi. Sai ya ce, ka yi haƙuri, daga yanzu ba zan sake ba, ka tausaya min, ni mutum ne mai rauni. To sai Abi Huraira ya ji tausayinsa sai ya ƙyale shi. To saboda haka a karo na uku da ya zo yana iba wannan abincin sai ya sake kama shi, shi Abi Huraira ya ce, to yau ba zan ƙyale ka ba, wallahi sai na kai ka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce, to amma kafin ka kai ni zan gaya maka wani zikiri wanda zai amfanar da kai.
Amma kafin mu ɗora shirin, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Kabir, ina daga Rijiyar Zaki a Rushe. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa a wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha Gare Mu.
Sunana Aliyu Shu'aibu, an haife ni a Rijiyar Zaki.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin mu ɗora wannan shiri mai albarka. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mun ji cewa Abi Huraira ya kama shi wannan bawan Allah tsoho. To shin wannan mutum wane ne? Za mu ci. Tsoho ne dai a siffan mutum ya zo yana kama, sai ya ce to zan gaya maka wani abu wanda zai amfane ka. Ya ce idan kai nufin za ka je makwancinka ya kai Abi Huraira, ka je shimfiɗar bacci, to ka karanta Ayatul Kursi. Idan ka karanta wannan Ayatul Kursiyin, ba zai gushe ba a tare da kai akwai wani mai gadi da za a turo maka daga cikin mala'iku. Ba wani abu da zai iya kusantar ka ya cutar da kai, shedan ne ko waninsa, har sai ka kai asuba. To bayan sun gama wannan, ya saki wannan mutum ya tafiyarsa. Da aka waye gari, Abi Huraira ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa duk abin da suka yi da wannan mutum tun daga farko har ƙarshe. Sai ya ce to ya yi maka gaskiya, abin da ya gaya maka gaskiya ne. To amma fa wannan mutumin da kake gani shaiɗani ne, shaiɗan ne ya zo maka a wannan sifa ta wannan mutumi tsoho. Abin da ya gaya maka cewa in ka karanta Ayatul Kursi za a baka mai gadi a daren hakka waye gari, wannan gaskiya ne. To kaga muhallin shahid, Ayatul Kursi idan ka yi ta da daddare lokacin da za ka kwanta, za a baka kariya daga shedan da aljanu da mutane da dabbobi da duk wani shari hakka waye gari. Waje na farko kenan. Waje na biyu inda ake karanta Ayatul Kursi shine ana karanta ta bayan kowace sallah, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Umama radiyallahu an, yake cewa wanda ya karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai idan mutuwa. Idan ka ga bai shiga ba, to mutuwa ce bata riske shi ba. Kaga ashe wannan zikiri ne mai albarka, mu riƙe ita wannan Ayatul Kursi mu ringa karantawa bayan sallolin farilla. Duk sallar da kai sai ka karanta bayan kayi azkar da ake astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, har zuwa la ilaha illallah wa la sharika zuwa ƙarshe. To idan kai wannan sai karanta Ayatul Kursi. To yana daga cikin amfanin ita wannan aya, tana kore shedanu daga masaukai da wajajen zama in dai ana karanta ta. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, yake cewa a cikin kisar da zamu bayar mai ban mamaki, wani mutum daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wani mutum daga cikin aljanu a tsakiyar hanya. To sai suka haɗa hanya, sai suka yi kokawa, suka yi dambe. Saboda haka sai wannan mutumin ya kada aljanin, kaga duk ƙarfin aljanin, amma da suka yi kokawa sai wannan a aljanin, a mutumin kai ya kada wannan aljani ɗin. To sai wannan aljanin yake cewa, mutumin kai yake cewa, ina ganin cewa kai ai kana daga cikin manya-manyan, kana daga cikin shedanu ko aljanu wanda suke ba su da kiba, masu rauni ne, marasa girman jiki, marasa ƙarfi. Shi yasa na samu Dama a kanka, ina ganin ƙafafuwanka kamar zira'in karnuka, kamar irin ƙafafuwan karnuka saboda ƙanƙanta haka nake gani. Sai ya ce to amma, in ji shaiɗani kenan, don Allah ina so mu sake kokawa karo na biyu, idan ka samu galaba a kaina to, in kuma na samu galaba a kanka. To sai suka sake karo na biyu suka gwabza, sai wannan mutumin ya sake kada wannan aljanin. To sai ya sallama, ya ce lallai na tabbata ka fi ƙarfi na, to amma zan gaya maka abin da zai amfanar da kai wanda in ka riƙe shi. Sai ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi kenan. Idan ka karanta ta a cikin wani gida ko wani waje, to shaiɗan zai fita daga cikin wannan gidan yana ihu, yana tusa, zai ruga da gudu kaman kukan jaki, yana kuka irin kukan jaki da tusa, zai ruga daga gida. Ba zai sake shiga cikin wannan gidan ba in aka karanta har sai an wayi gari. Misali inda rana ka yi ta, ko da safe, ko da yamma, ko da daddare, idan ka karanta shi ɗan zai ruga da gudu daga wannan gida, yana tusa yana gudu, ba zai sake zuwa wannan gidan ba. To sai aka ce ya Abu Abdurrahman, Aba Abdurrahman, wane ne wannan mutumin wanda ya kokawa da aljani? Sai ya ce to wa kuke gani idan ba Sayyidina Umar ba? Ai Sayyidina Umar ne jarumi, suka haɗu da shi a hanya da wannan shaiɗanin kuma ya galaba a kansa, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Darimi da kuma isnadi wanda yake mai kyau, haka Baihaƙi ya fitar da shi a muktasan a cikin Dala'ilin Nubuwa. Wannan shi ne a takaici. Kafin mu ci gaba da falala ta gaba, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah. Barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka, shiri wanda yake mai ban mamaki da kuma gaya wa mutane tasirin azkar da ake na yau da kullum da jin falalolinsu da amfaninsu. Wannan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen mai ci gaba da wannan azkar da riƙe su. Domin an ce addu'a saiful mumin, addu'a takobin mumini ce. Baka da wani makami da ya kai addu'a. Duk wanda ya saka a gaba, in ka dage da addu'a za ka yi nasara a kansa. Wanda yake da yawan addu'a da yawan azkar, maƙiya ba sa nasara a kansa. Maƙiya ba za su taɓa samun galaba a kansa ba saboda addu'a da ya riƙe. Saboda an ce addu'a dama takobin mumini ce. A Ibn Abid Duniya ya fitar daga Alwalid bin Muslim cewa wani mutum yana ƙarƙashin wata bishiya a zaune, to sai ya ji motsi a saman wannan bishiya ɗin, to sai ya magana amma ba amsa masa ba. To sai ya karanta ayatul kursi da ya ji shiru, tunda ya tsaya a bakin bishiya ya ji motsi a saman bishiya, sai ya magana ya ce waye, ya ji ba amsa ba. To sai ya karanta ayatul kursi, sai wani shaiɗan ya sauko daga kan bishiya ya same shi, sai yake ce masa ai muna da mara lafiya, in ji shi wannan bawan Allah mutum ɗin kenan. Da ya ga wannan mutumin ya sauko, wai kamar yana nufin cewa ko yana da magani shi wannan da ya sauko daga kan bishiya, muna da mara lafiya a gida. To sai ya ce, ya tambaye shi ya ce wannan mara lafiyar namu da me za mu yi masa magani, me ya shawararka? To sai ya ce ai da abin da ka sauko ni daga saman nan shine maganin rashin lafiyar taka. To sai malamai suka ce ka duba zuwa jahilcin wannan bawan Allah. Lokacin da ya tambayi shaiɗan maganin mara lafiyarsa, alhali kuma wannan shaiɗanin ya masa sukuriya ne, ya masa ba'a, sai ya ce ai wannan maganin yana hannunka. Ya ce to irin halin masu ruƙuya kenan da jahilai a cikin tambayar da suke ga shaiɗanu, ga magani a hannunsa amma sai ya tambayi shaiɗani. To kaga wannan yana nuna cewa idan rashin lafiya tana damunka, za ka iya karanta ayatul kursi, Allah ya yi maka wannan rashin lafiya ɗin. Maganin cuta ce. Duk wata rashin lafiya, duk wani abu da yake damunka, idan aka riƙe ayatul kursi to Allah zai baka sauƙi. Domin Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Muna saukar da alqur'ani Abin da yake cikinsa shifa'un, akwai waraka. Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa a wata aya. To kaga qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, shine haske din, littafi mai wanda yake mai haske, magani ne. Duk abin da ya zo na Alƙur'ani ana iya ruƙuya da shi, ai magani da shi, ko ina za ka iya karanta. Da kuma keɓantattun irin waɗannan surori da suka zo da inda ake karanta su, to sai ka karanta. Kuma yana da kyau irin waɗannan azkar idan an ce ka karanta, za a gaya maka adadi ya zo a hadisi, adadi guda uku ne ko kaza, to sai kai. In ba adadi sai kai karanta kawai babu adadi. Akwai azkar ɗin da suka zo masu adadi, to sai ka kiyaye adadin da aka gaya maka. Wanda ya zo babu adadi sai ka ci gaba da yin karantawa adadin da ka so, tunda akwai muƙayyad, akwai mutlak, akwai zikirin da yake sakakke, akwai wanda yake ƙayyadadde, za a ce adadi kaza ake so karanta a ɓangare kaza, to sai mu kiyaye. Ba a kawo adadin, ko da misali qul huwallahu ahad ce misali, wani ya zo ya ce maka karanta 100 da 100, ma'ana 1111, to wannan adadin da ya kawo babu hujja a kai, har sai an samu wani hadisi ko wasu magabata sun sanar da cewa za a yi wannan adadin, to sai a yi. Amma ba a samu ba, sai a taƙaita a karanta iya adadin da ya zo a sunna, ko kuma adadin in sakakke ne ka karanta iya abin da za ka iya, ka yi tawassali da wannan domin neman magani akan cutar da take damunka. Kuma Ayatul Kursi yana da kyau a iya karanta ta sosai yanda ya kamata, inda yake da gyare-gyare a gyara. Mai shaidani, ma'ana mutum ne yake da aljanu, a karanta masa kamar yadda muka ji, in aka karanta a gida ma a gida wanda yake ba ma a karanta mara lafiya ba, shaiɗan yana ruga da gudu, ba zai sake dawowa ba har sai wani washe gari, saboda ba sa son karanta ita wannan aya ɗin. Kuma a cikinta akwai sunayen Allah manya-manya, tunda an ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyul qayyum yana daga cikin manya-manyan ismullahi al'azam, ma'ana sunayen Allah mafiya girma da suke wanda aka roƙi Allah da su yana amsawa. To wanda shine a zikirinmu na yau. Idan muka zo lokaci na gaba za mu ji kuma da wanda zikiri muka zo da shi da kuma wace addu'a muka zo da ita da amfaninta insha Allah. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha da kuma sauran tashoshinmu irin su Ansaru Da'awati Sunna da sauransu. Akwai ma duniyar mu a yau, ita ma tashar mu ce, ita ma za a iya komawa a danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu insha Allah. Muna fatan alkhairi gare ku gaba ɗaya, sai a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.